Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma TV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne na nuna mana yadda za ka ajiye dukkanin wasu lambobi naka a cikin Facebook ɗinka. Sau da dama mutane sukan yawan tambayar mu, an ce ana iya ajiye lambobi a cikin Facebook, to don Allah ta yaya ake ajiye lambobi a cikin Facebook? To don haka ku biyo ni zuwa cikin wannan bidiyo don ganin yadda za ka ajiye dukkanin lambobinka a cikin Facebook ɗinka ba tare da wani ɓata lokaci ba. Amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon gadan-gadan, don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana.
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa cikin bidiyon.
Ba tare da ɓata lokaci ba, in Allah ya so ya yarda, kamar yadda za ku gani a title na wannan bidiyon, shine yadda za ka ajiye dukkanin wasu lambobi naka a cikin Facebook ɗinka ba tare da wani ɓata lokaci ba. Da farko za ka shigo cikin menu ɗinka. Bayan ka shigo cikin menu ɗinka, sai ka lalubo application ɗinka na Facebook. Bayan ka lalubo application ɗinka na Facebook, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. Application ɗinka na Facebook yana buɗo ma fuska kamar haka. A wannan zaɓi na farkon, gashi nan personal details, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. Personal detail yana buɗo ma fuska kamar haka, sai ka yo sama. Bayan ka yo sama, ga wani guri na an sa your information and permission, to sai ka taɓa wannan your information and permission ɗin ka shiga kamar haka. To yana buɗo ma fuska kamar haka. Idan ka duba daga ƙarshen ƙasa, ga wani guri na an sanya upload contact, to sai ka taɓa wajen wannan upload contact ɗin ka shiga kamar haka. Upload contact tana buɗo ma fuska kamar haka. Idan ya kasance account ɗaya ne kake da shi na Facebook a wayarka, za ka ga shi kaɗai ne kurin zai bayyana. Amma idan ya kasance kana da account na Facebook fiye da ɗaya, to za ka ga duk sun bayyana a nan wajen. To sai ka zaɓi wanne Facebook ɗin ne a cikinsu kake so ka ajiye lambobin naka a ciki. To ni dai zan zaɓi wannan na farkon, shi nake so zan ajiye, sai ka taɓa ka shiga kamar haka. To zai buɗo ma fuska kamar haka. Yana buɗo ma fuska kamar haka, za ka ga idan ka zo ka tarar da nan wajen a kulle kamar haka, to sai ka kunna shi kamar haka. Bara a gama wannan tukuna kana sake kunna shi ku gani. Don gashi ma ni har yayi mun ma upload na contact ɗin na, ga lambobin nan dukkaninsu a ƙasa. To da zarar ka zo ka gan su, ka ga nan wajen upload contact ɗin nan a kashe kamar haka, to sai ka taɓa shi ka kunna shi kamar haka ɗin nan. Kana taɓa shi ka kunna shi kamar haka, sai ka sake taɓa turn on ɗin nan ka kunna shi kamar haka. To zai yi searching na dukkanin wasu friend naka da kuma lambobinsu, zai ajiye su gabaki ɗaya. In kuma ba ka so yi searching ya ajiye ma dukkanin waɗannan contact ɗin lambobin mutane da na abokananka, to sai ka taɓa wannan skip ɗin. Yanzu ni ɗin da yake bana so, yanzu na yi skipping ɗinsu. To da ka yo ƙasa, za ka ga duk wata namba ga ta nan da ke kan wayarka, yanzu gashi ya yi saving ɗinta a cikin Facebook ɗinka. Yanzu ka ga ga dukkanin lambobi na nan da suke kan wayata. Yanzu gashi nan sai na yi saving ɗinsu a cikin Facebook ɗina gabaki ɗayansu. A yanzu a cikin Facebook ɗina, idan kun duba, gashi ya ce mun akwai contact guda 447 yanzu waɗanda na yi saving ɗinsu. Gashi delete all idan kana so ka yi deleting. To dukkanin waɗannan lambobi ga su nan. Ga su nan. Idan kuma kana so ka sake ganin su, daga nan aka ce see contact you have uploaded in message. Idan ma'ana Contact ɗin da ka yi uploading ɗinsa ta hanyar message. To nan ma kuma da ka shigo duk za ka gan su kamar haka. Nan ma duk ka gan su, waɗannan duk kuma nambobin ne da na upload ɗinsu ta hanyar kuma message. Duk ga su za ka gan su. Wannan duk nambobi na ne ta ɓangaren message da na ajiye. To kamar haka za ka shigo duk ka ga wasu nambobi, duk wata namba da kake so ka ajiye a cikin Facebook ɗinka, kamar haka ake shigowa a ajiye na kowace irin namba ne a cikin Facebook ba tare da ɓata lokaci ba. Duk ga su dai kuna gani, guda 456 yanzu. Gashi nan ma, saboda ɗazu ma ba su gama upload gaba ɗaya ba, yanzu ka ga ma sun ƙaru. To haka ake shigowa cikin Facebook a ajiye kowace, ka ajiye kowace irin namba kake so a cikin Facebook ɗinka ba tare da wani ɓata lokaci ba. Kuma duk yayin da kake so za ka cire kayanka, ma'ana ka mai da su kan wayarka, to wannan ma abu mai sauƙi ne. Da ka shigo wajen deleting ɗin nan, to shi kenan ka riga ka fitar da su, za ka ga sun koma cikin Facebook wayarka ba tare da wani ɓata lokaci ba. To ya ɗan uwa mai albarka, don Allah idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana wannan like ɗin. Sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin. Sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawar ta sanarwa. Sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Na gode, Allah saka da alkhairi, mu haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.